Wa inna ilaihi raji'un. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Hasbi Allahu wa ni'mal wakil.
Ki zo mu tafi. Mu je ki nuna mana uban da ya kada ki a jarabawa. Ki nuna mashi kawai, ba ruwanki. Kyau. Da mun je ki nuna mashi ko da tsinin baki ki mun haka, ba ruwanki.
Ya gida?
Ba na jin daɗin abubuwan da suke faruwa, har ga Allah, kuma ba zan ɓoye maka ba.
Calm down, Your Excellency. Yanzu ai magana ta wuce. Ai ba ke kaɗai ba ne ba ma. Duk kusan kowa na blaming ɗina cewa ni ne na hana a fita da shi ƙasar waje neman lafiya. But the truth of the matter is, it's not me.
What?
Yes. Ai, he himself ne hana fita da shi waje.
Yaushe ka haka da shi? Shi da yake kwance tsawon wata 6 da suka wuce.
Ai kafin ya kwanta ɗin nan, shine amince ba da doka da cewa duk wani state executive baya so su fita waje neman lafiya. Shi yasa da zarar muka hau, shine muka gaggauta wani gyara asibitin, babban asibitin nan da yake ciki a yanzu. And even he himself keep insisting da cewa ko da shi ne ba shi da lafiya, kada wani ya sake ya fita da shi ƙasar waje. Kin gani? Duk da dokar ma bata hau majalisa ba. Shi yasa kuma loyalty din da muke bashi, duk wani magana da yi muna bin shi ne da respect a yadda ya faɗa ɗin. Shi ne, Hajiya.
Haka ne, amma da ya san zai kwanta wannan rashin lafiyar, da ba zai sa a sa wannan dokar ba.
Yes, gaskiya ne, amma ina gaya miki ne yadda muka yi da shi ɗin. Kin gani? Amma kuma kafin ko da zan sa hannu a wannan takardar, ina neman wani alfarma ne guda ɗaya daga gurinki.
Wata irin alfarma?
Dr. Husaina, duk lokacin da Allah ya ba mai girma lafiya har ya farka ya ga kansa a ƙasar waje, to ina so ne ki mai bayani da cewa lallai ke ce kika insisting cewa a fita da shi ƙasar waje, ba ni ba ne. Do you agree?
Yes.
Good.
Ai mana adalci! Ai mana adalci! Ai mana adalci! Ai mana adalci! Ai mana Zaluncin wutar lantarki! Ai mana adalci! Ai mana adalci! Zo mu danna kai kawai.
Ku dakata, ku dakata. Kun ga gun nan guri ne na gwamnati. Kada mu shiga mu je mu fasa wani abu ko kuma a je a jiwa wani ciwo. Zanga-zangan nan a yi ta cikin lumana. Kun ji na gaya muku, a yi ta cikin lumana.
Salamu alaikum.
To ga shugabanninsu ma sun zo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Dan Allah ku yi haƙuri. A gaskiya mun san mun ɓata muku. Amma dan Allah dan annabi ku yi haƙuri. Wannan shine MD ɗinmu. Bi ma'ana shine shugaba na wurin nan gabaki ɗaya. Dan Allah dan annabi mu yi haƙuri mu ji abin da zai gaya mana.
Ka ji ko baba? Ka ji wata magana wai zance za su yi mana. Mu da muka zo a yi mana adalci, wuta ta faɗo, waya ta faɗo ta kashe mana yarinya unguwa. Kuma sannan a ce za a tsaya ne mana wani zance, kai kuma za mu kakkallan musu.
Ku dakata, ku dakata. Yanzu gurin nan idan muka shiga muka ƙona gurin nan, wa muka yi wa?
Eh, kanmu, kanmu, kanmu.
Sada ku yi haƙuri su yi mana bayanin da suka zo mana da shi.
To shikenan baba, shikenan.
A'udhu billahi sami'ul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na farko ina gode ma Allah kuma ina gode maku sakamakon da kuka bi umarnin manyanku ba ku shiga kun yi ɓanna ba. Domin inda kun shiga kun yi ɓanna a nan, kun lalata kayan gwamnati, kuma kayan gwamnati kayan ku ne.
To in dai kayanmu ne, a zo a yi mana abin da ya kamata mana.
Gaskiya ne, gaskiya ne wannan. A mana adalci.
Ku saurara, ku saurara mu ji bayanin da za su yi mana dan Allah.
Kada ku manta, in kuka lalata wannan dukiyan, da kuɗinku aka gina, kuma kuɗinku za a ɗauka a je a gyara da shi. In bai gyaru ba, kuɗinku za a sake ɗauka a sake ginawa. Saboda haka ina mai ba ku haƙuri. A yanzu tun da kun zo mun ji irin kokenku, maganan matsalan wayarin, za mu tura injiniyoyinmu ƙwararru su je su duba su ba mu shawara don a ɗauki mataki. Maganan matsalan wutar lantarki ko da ba ku samun ta isassa, da yardan Allah cikin ƙanƙanin lokaci ne muku alƙawarin za ku ga haske.
To shikenan. To ai mana adalci.
A ƙarshe, maganan wannan yarinya da ta rasu, haka Allah ya so. Amma ina mai tabbatar muku da cewa duk wani ma'aikaci da yake wannan gidan, ba ma ni ba, komin kankantan shi, har masu gadin ba wanda hankalin shi bai tashi ba. Domin ba wanda zai so a dalilin aikinsa a ce an rasa rai, ko da ta dabba ce balle ta ɗan adam. Saboda haka muna yi maku ta'aziyya dukanku, kuma muna mika ta'aziyya muka iyayen wannan yarinya. Kuma ina tabbatar muku da cewa da ni da ma'aikatana za mu samu lokaci za mu ziyarci gidansu mu gana da iyayen ita wannan yarinya, mu yi masu ta'aziyya, mu ɗauki dukkan matakin da ya dace.
Kaga, dukan ku tsaya, kan wanda ya je. Ni na wakilce ku duk wanda shiga ta an daina daga yanzu. Kai, ina ne ofishin shi malamin naku?
Nan ne.
Zo mu je mu same shi. Tamu da shi ne kuma. Kai munafiki.
Malam, tsaya mana, ina kwana?
Gaisuwan banza, gaisuwan wofi.
Ka cutar da ni ka ce mu gaisa mu gaisa da wani.
To ba ka sake ni mana sai ka ce yaro.
Na ba wani yaro, ba wani yaro. Wannan da kai. Yaya yarinya ta za ta ci jarabawa a makarantar ka? Sai ka ɗauka ka je ka sayo wasu mutane.
Ni wallahi ban taɓa ganin yarinyar ka ba ma.
Ka ce baka taɓa ganin ɗan kowa a makarantar nan ba. Kullum ya daina da makarantar nan. Eh, ka bi ga maka wani magana. A cusa mun da kai ba ƙaramin cusa mun da kai ba.
To ka za ka sama na maka bayani.
Bayanin ne. Ta ci jarabawa ka ɗauka ka je ka sayar ka ba wani kuɗi da kashe.
To yarinyar ka faɗuwa ta yi na gaya ma.
Ba wani faɗuwa sai dai kai ka da ita. Kai ne ka taɗiye take nan ta faɗi. Ya ta kai mun maganin banza. Ya ayata kwana take ta karatu ruwa take sawa a kafa ta kada mace ya ɗauke ta. Don wani ba wani ka karanta karatu. Don a banza a wafi ƙarya kake idan ba.
Yarinyar na tsaya mana. Dakta mana. Bari in ma bai. Kama shi, kama shi, kama shi. Fita da shi.
Yaya kuma ni mana kuma ni mana bai ba ciki na. A ƙyale mu mana.
Wani irin mahaukacin mutum ne wannan haka?
Eh, ai daga hango ina da nema wani. Zai ɗauki wani abu ne a jikina. Akwai kaji naushi wallahi na buki kuɗi na. To ai zalunci ne. A zaliman banza a zaliman wofi. Ku riƙa bari irin wa'annan suka jajibo ai maganin su tuku a gurin. Ya yarinya za ta ci jarabawa sai su ɗauka su sayar wasu.
A yi haƙuri baba. Ya haƙuri mu je.
Wallahi ya can kabari sai hana ku bacci. Mutanen banza da ni suke zancen.
Sakamakon yawan canje-canje da ake samu na zamani a yanzu, injina da waɗansu na'urori kan zo cikin wani tsari da yanayin girma masu rikitarwa. A halin yanzu babu sauran damuwa dangane da wannan, domin kuwa shahararren kamfanin sarrafa man injinan nan na Amasco International Limited yana sarrafa ingantattun mayukan injinan motoci, man giya oil, man kula da lafiyar inji, man injinan manyan masana'antu, grease da dai sauransu. Mayukan injina na kamfanin Amasco International Limited sun kasance mafiya inganci da aka sarrafa su da sinadaran man kula da injina na ainihi ta hanyar kimiyyar zamani domin tabbatar da lafiya da ƙwarin inji, kiyaye tsatsa da sauran matsaloli. Kana iya samun mayukan injina na kamfanin Amasco a ko'ina a faɗin ƙasa. Hakika kake da inji, muke da man kula da shi. Kamfanin Amasco International Limited, domin lafiyar injina a ƙasa ta hanyar ingantattun mayukan kula da su.
Azman shine zaɓin ku na farko wajen tafiyar jirgin sama cikin sauƙi akan lokaci duk inda za ku je cikin Najeriya.
Shi jirgin sama rahama ne, mutum zai je inda yake so cikin sauƙi lokaci kalilan.
Azman suna da jirage masu tashi a kowace rana daga Lagos zuwa Kano da na Abuja zuwa Kaduna da kuma sada ku da jiragen da za su kai ku Maiduguri, Gombe da Port Harcourt har da Owerri, Benin, Asaba ta hanyar Abuja.
Domin mu biyan bukatanmu da na rayukanmu da na iyalanmu da kuma duk na fasinjojin da suke bin mu shine priority akan abin da ya sa mu cikin wannan harkar.
Ku tuntubi ofishin Azman domin sufuri a sabon jirginmu mai taken A340-600 wanda aka kera domin ɗaukar fiye da mutum 400 a doguwar tafiyar ku zuwa Haji da Umara. Ma'aikatan mu ƙwararru ne a fagen. Za ku iya sayan tikitin jirgin Azman ta hanyar buɗe shafin airazman.com ko ta amfani da manhajar mu ko a filayen tashin jirgi ko kuma a wuraren sai da tikiti. A tashi lafiya a sauka lafiya tare da jirgin Azman. Jirgin Azman shine zaɓin Arewa 24.
Riƙe wannan. Shi ne sakamakonka. Masha Allah. Abubuwan dai. Abubuwa da yawa ka fita wannan ka shiga wancan. A'a.
Ashe kana nan?
Ina nan. Aiki akan alƙawarin kuɗi ba kya da mantuwa.
Ah, to tun jiya ma yake turo ni in zo in karɓar masa kuɗi. Sai yau na zo.
Nawa ne ma lissafin ne ma muka tsaya?
40,000.
40,000?
Eh.
Anya baki mantuwa ba, 30 dai.
30? 40,000. Ko jiya ma mutum nawa na turo maka?
Ai da ka ta barin duba. Ai ga takarda a kusa da ni. Akwai lissafin. Eh. Yawwa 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 gani. Kin fi na gaskiya. Dan jiya ma ina ga kin tura mutane sun kai mutum 20 wanda muka yi su Kano. Gaskiya kina da kin fi na gaskiya. Hajara, Hajara. Kin san kuɗi. Kuɗi sun san ki.
Wa ya ƙi kuɗi?
Cika 40 ne daidai. Amma ni ba za ka mun wani abu ba?
Sai ne miki wani abu kuma? Shi likitan naki bai baki ne? Shi kaɗai ke cinye kuɗin?
Tab! Wannan ɗan sarkin san duniya? Ai a kuɗin nan in yayi wuta ya ban 5,000.
Kai, a gaskiya ba, ina gaba da kirki. To amma in shi bai ba, ni zan iya yi. Duk da dai ba yawa. To amma dai a shirya 5,000 da za ki gani.
Godiya nake, duk wannan nawa na gode.
Shi dai kawai abin da yake so da ke aka samu masu bukatan tsakanin a ci gaba da turo mana su.
Yau Hajara.
Na'am.
Tun ɗazu ake neman ki ba a ganki ba.
Na je gurin Sa'idu ne kuma sai na biya famasi.
In ta tana ta neman ki dan na ganta a fusace.
To, me kuma ya faru?
Ban sani ba wallahi.
Kai, kin san ta riga ta saba da masifa ita kan da Allah. Assalamu alaikum.
Zauna. Hajara.
Na'am.
Kin san dalilin da yasa na kira ki nan kuwa?
A'a.
Ma wai tukuna daga ina kike?
Daga abun nan ne shine na biya gidan biki. Daga famasi nake yanzu.
Kin ga dakata. Daga wajen Sa'idu kike. Saboda haka bana buƙatar ki min ƙarya. Kin bani mamaki. Ki dube ki sumi sumi da ke kamar ta Allah, amma ba haka bane. Yanzu abin da kuke aikata da ke da Dr. Ɗanlami yayi daidai kenan?
Wallahi ba laifi na bane ba fa. Shi yake sa ni.
To dai saka kin sai ki ce ba za ki ba. Me yasa ma tun farko baki zo kin sanar da ni ba? Ki duba ki ga tonan sililin da kuka ja mana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dala ba nan. Kun ji daɗi, kun tona mana asiri. Yanzu gashi nan mun faɗa hannun fitinan nan ɗan jaridan nan Sahabi. Yanzu ya dinga ya maɗiɗi da mu kenan. To ina tabbatar miki da cewa ni dai ba da ni ba. Yauwa. Ma wai ke tukuna a ina ma kika karatun ki ne? Wai kin mako ci jarabawa?
Na ci kai, da ban ci ba za ki ga an ɗauke ni aiki a nan ne.
Gaskiya ne. To shikenan, zan rubuta report akan abin da kuke aikatawa da ke da shi. Na game da aika mutane da kuke yi ba a bisa ka'ida ba su je su siyo magani ana ba ku lada ko? Duk muna sanar da abin da kuke yi. Saboda haka ke ni ban ma gane wa aikinki ba. Saboda sam baki ba san abin da kike yi ba.
Yawwa, zan bar ku ku yi abin da ranku yake so ko?
A'a haba Hajjo, ke ma kin san za mu yi missing
Haka ne ma, ba wani na, ba wani na.
Wallahi zai missing ɗinki.
Ko da yake ma gwara ke da wannan uwar taki a cici. Rabi, abin da nake so in gaya miki shine ki hankali. Wannan acicin naki ya kamata ki kiyaye. Domin in ba haka ba wannan cikin naki sai ya kai ki kiyama babu shi. Rayya, menene haka? Me yasa ba ki yin abu a nutsa ne? So kike sai kin mun barna? Kin ga Rayya? Da ke Salamatu, idan ba ku fitar da miji ba har kuka yadda na da ƙasar nan, duk wanda na ci karo da shi, da shi zan haɗa ku.
Kafin ki daman Allah da za a shirya magana auren, yanda kawai sai dai a gaya miki ki zo biki.
Allah ya sa haka. A'a. Ke kuma ina mayafin naki ko hijabi?
Na manta. A Rayya, Ɗauko min hijabi na, ko da ke ɗauko min mayafin wannan rigar da glass ɗina. Ki yi sauri.
Mummy, na manta waya na fara in canji na sama. Bari in je in ɗauko.
Matsalar ka kenan ko da yaushe excuse. Kai sauri ka fito saboda sauri muke, ba za mu tsaya jiran ka ba.
To.
Kai da jiki kana tafiya kaman wanda kwai ya fashewa a ciki, ka san dai jirgi baya jiran mutum sai dai mutum ijira shi ko?
Hajja za ki gani, kar ki damu.
In baka zo da wuri ba.
Tun da ya fara haka na san ba lalle ma tafiyan yake sanyi ba.
Adi andi. Adi andi. Ina da tako. Idan tun koma ki gaimin da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kafin indo.
Ya wala ɓangaren da zaka daina abin da kake yi ba.
Alhamdulillah. Wai! Wallahi na ji ni sakat.
Mama, yanzu sai in biya aje a siyo kajin nan ko?
Kai ka ji munafaka. Wato har kin sa mun ido kina jin gulman da nake yi ko?
Ni kawai ayyanawa ne.
To ba na son munafurci. Kin ga shawarar ki fa tayi. Ina ga biya za mu musu yayi sauri ki zo mu tafi. A'a, ke fa matsala ta da kike a cikin mutane za ki kada ni ne?
Salamu alaikum.
Kin san me ake dafa mana?
Indomie. Wannan yarinyar kin cika son Indomie kamar mamanki.
Gaggo, lokacin da mama ta tana yarinya tana son Indomie kamar ni?
Kwarai kuwa. To duk abin da na ce muku yanzu ku bi ni da amsa eh.
Sadda mamanku take karama, ta bari na na huta. Har sai ta ci Indomie. Haka za ta riƙa rawa, ta riƙa shafar ciki, har da lasar baki. Indomie noodles, daɗin Indomie noodles.
Zauna a gida don kare kanka ka kuma more taliyar Indomie ɗinka mai daɗin ɗanɗano. Taliyar Indomie, ingantaccen ɗanɗano da ya dace da ku.
Bakin man da kike sa wa motar ki ba mai inganci ba ne.
Bayan ka ɓata min mota ka zuba ƙasa ka zo ka ce min mai na ma bashi da kyau? Ha? Tukuna ma wani mai kake son na yi amfani da shi?
Kin ga wannan? Shine Amasco engine oil. Shine yake sa inji ya laushi, yake kora hayaki da tsatsar inji, inji ya fes. Sannan kuma yana rage shan man mota. Shi yasa mu kanikawa muka yadda da ingancin Amasco engine oil.
Wannan ba ƙaramar nasara ba ce a gare mu.
Gaskiya ne.
Domin kuwa yanzu ne ya kamata mu yi zage dantse, mu yi tsayuwa tsayin daka. Mu ga malam ya samu lafiya.
Insha Allah, insha Allah.
Allah ya ba malam lafiya.
Amin, amin chairman.
Domin mu yi maganin maƙiya.
Insha Allah.
Insha Allah. Wa ya gaya mai Barna gabas take? Da ya ji matsin lamba, ai yanzu dole ta sa ya yarda.
Gaskiya ne, gaskiya, gaskiya ne, gaskiya ne, an samu nasara.
Mama, ba kya tsoron wannan roman ya bata miki ciki?
Ke kin je ki. Tun ban da abin yaushe ma na zauna na ci abincin bari har mu ya bata min ciki. Ku kanku yau ba yau aka samu dama ba? Kuma ku ji daɗi ba? An yi alhamdulillah da na samu Hajji Anda ta tafi. In ba dan Hajji Anda ta tafi ba ku samu daman nan ba. Sai ku gode min ma. Ubangiji Allah ya sauke ta lafiya. Uwa ta ce dai, amma Allah ya kai ta lafiya. Kuma ni da ta zo nan gara Allah ya ba mu dama mu ta zuwa muna kai mata ziyara can ba sai ta zo ba. Rayya garo min nan.
In an karo naman nan ni ma sai a ɗan samun da Allah.
Me?
Ka in sa maka nama. Ke kin isa? Ke da kika zuga Hajji Andi cewa a daina bari na ina ciye-ciye? Kuma shine yau har zaki ce wani wai a sa miki, to an ki a sa.
In rago ne yanzu kuku in zubo miki gaba ɗaya?
Ki zubo min ki rage min. Mene haka? Ku ci abincin ku da Allah, ku me ku ci abinci ku tashi. Kowanne na gaina wani kalle kalle.
Wato an ci gaba kenan. Wanda da Allah ya sa na dawo. Haruna.
Na'am.
Waccan ita ce Salma. Salamatu, wannan shine Haruna. Ɗan uwanki ne na jini. Domin da mahaifin Rabi da mahaifinsa wasu ɗaya ubansu ɗaya.
Hajji Ande, lafiya kuka dawo?
Lafiya ƙalau. Fasawa ne.
Sannu da zuwa.
Haruna, ka iya zuwa ka zauna ka jira ni.
Kuma tashi ko? A kwakwashi kayayyakin. A gyara ku ba ta kujera.
Jina. Na ji kina tambayar ko na fasa tafiya. Kwarai da gaske. Ba zan koma Saudiya ba har sai bayan auren Haruna da Salamatu.
Allah ya baki lafiya. Allah ya
Assalamu alaikum. Ina? Ya na ji tana shakuwa.
Ai tunda kika tafi take wannan shakuwar.
To mu ɗaga ta mu bata ruwa ta sha.
Sannu, karɓi ruwa ki sha. Sha ruwa yaya.
Inna ta rufe bakin.
Yaya? Ya sha ruwa. Yaya? Amina.
Na'am.
Ina ga Allah ya mata rasuwa fa.
Ta rasu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gogo! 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 Gogo!
Ya na ga alluran kanana?
Haka suke.
Ni na ɗauka zan gan su manya kamar irin allura da ake wa doki.
Wannan ai mutum za a yi wa.
Kenan yanzu duk abin da kake nema sun cika.
Sun cika.
Kana da tabbaci idan ka yi masa alluran nan zai haukace ba tare da an samu wata matsala ba?
Eh to, muna fata dai. Amma ai na gaya muku yadda abubuwan suke. Amma ina da ƙarfin gwiwar samun nasara.
To gara a samu, domin muddin aka samu matsala.
Dakata, ba za a samu matsala ba in Allah yadda.
Yanzu kake magana. Dokta, ina so ka gane wannan nasara taka ce kai kadai. Aka san haka kuma matsalar mu ce gabaki ɗaya. Likita bokan Turai, ba kwa so a mutu kuma ba kwa so a zauna lafiya ko? To ina baka shawara wannan karan ka so a zauna lafiya.
Allah.
Yara iye na gaida dukkanin masoya SDK ni za na gaida iyayen amarya. Suna na Shafatu Muhammad Adam. Mu ci gaba da kallon shirye-shiryen Gari Ya Waye na Arewa 24. Arewa 24 ta ku ce.
Assalamu alaikum.
Nan dai.
Nan za a dawo da ita. Nan ne.
Sanan gefen.
Alhamdulillah. Allah man bismillah ayi addu'a.
To.
A rage tsayi.
A
rage tsayi.
Mi salati 10 ga annabi. Salati 10 ga annabi. Mu karanci kulhuwa 3 da bismillah. Kul huwallahu kafa 3 da bismillah.
Amin.
Allah ya ji kanka, Allah gafarta mata. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Fatiha. Alhamdulillah.
Allah ya ji kanta.
Allah ya gafarta mata.
Ga muhimman kanin labaran tare da ni Tijjani Isa Sa'id. A yau ne aka wayi gari da hargitsin fursunoni wato riot a babban gidan yarin Alfawa, inda waɗansu fursunoni akalla guda 4 suka samu damar tserewa a gidan yarin. Fursunonin sun haɗa da Abdul Sule, Ahmad Habib, Bigire Ɗanlami da kuma Sambo Garba. Mai magana da yawun shugaban prison ɗin wato Suleiman Ɗanbala ya ce yanzu haka an baza jami'an tsaro wajen neman waɗanda suka sami
Wallahi yanzu nake ji a rediyo.
Sannan ya yi roƙo ga jama'a ga duk wanda ya samu labarin su ya sanar da jami'an tsaro mafi kusa. Ana ta ƙara samun masu cutar nan mai sarƙe numfashi wato COVID-19, inda a yanzu haka alƙalama suka ƙara hawa.
Ranka ya daɗe, barka da zuwa.
Eh, sannu.
Barka da.
Kai ne ka aje mashin a nan waje?
Eh, ni ne ranka ya daɗe.
Baka tsoro a sace maka?
Ranka ya daɗe, ba matsalan Allah ne.
Ina yake?
Allah ranka ya daɗe, tun ɗazu da na zo ban same shi ba, kuma na kira wayarsa tun ɗazu ta ki shiga.
To ani tun jiya ma ban same shi a waya ba.
To ni ɗin ma dai tun shekaran jiya da na kawo masa balas ba mu ƙara haɗuwa da shi ba. Kuma yanzu balas ɗin ne kwana uku uku nake yi na kawo masa.
Yanzu jiya ma ba ku haɗu ba kenan.
Ba mu haɗu ba wallahi.
Ina zuwa. Ka duba daga cikin 'yan makullan nan, shine da ya bani, ya ce dan makullin ofis ɗin ne, ka duba ko zai buɗe magani.
To ba komai ranka ya daɗe. To ranka ya daɗe. Ya buɗe.
Ka jira na waje.
To ba komai.
Ba me sunanka?
Na, Babandi.
Eh, Babandi.
Na.
Zo nan.
Ranka ya daɗe, barka da.
Yawa. Banda Government House, ina ne Kasallu kuma yake zama?
Wallahi ranka ya daɗe ban sani ba.
Selfie, selfie, selfie.
Okay, sure.
Oh, selfie.
Come on.
Come on. Let's go. Oh.
Lukman ya tafi, ya je Dubai. Ya je siyo injina. Bai gaya maka ba ne ba?
Malama Khadija, idan da ya gaya mu ai ba zan zo gida ina tambayar sa ba.
Eh, haka ne kam. Gaskiya ya tafiya. Yanda yake gaya min ma wai ubangidansa ne aike shi ya siyo masa wasu injina.
Injina?
Eh, haka ne.
Malama Khadija, wannan mai gidan nashi da yake gaya miki ni ne. Kuma ni a gaskiya ban tura shi Dubai ya siyo wasu injina ba.
Oh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lukman me yake so ya zama ne?
Malama Khadija, na gode. Hajiya, Hajiya, dan Allah ke ma jirgin alfahun zaki hau?
Dan Allah malam rabu dan Allah ko ake magana jirgi ta ne maka tafiya zan yi, kai tafiya take gaban
Ya haƙuri.
Za su je su wakilci Najeriya ne Afirka.
Shi ai za ga yawanci 'yan wasan duk a cikin gida suke bugawa.
Domin samun cikakken sharhi game da fashin baki akan wasannin ƙwallon ƙafa, ƙwallon kwando, boxing, wasan guje-guje da tsalle-tsalle, kasance da fagen wasanni a duk ranakun Juma'a.
Duk lafiya kika shigo ofis nan ko sallama babu?
Gaskiya na gaji da irin abubuwan da ake yi mini. Kawai an ajiye ni babu aikin yi? Gaskiya na gaji. Idan ba kwa buƙata ta, kawai ku sallame ni.
Kwantar da hankalinki ki faɗa min menene ke faruwa.
Ai kafi kowa sanin abin da yake faruwa. Domin koma menene da ku ake kullawa. Kawai an ajiye ni a gefe sai albashi kawai ake biya na. Ka san ina respecting aikina. Domin aikina ya fiye mun komai. Idan ba kwa buƙata ta, ku sallame ni kawai in huta. Kun fifita ƙananan ma'aikata a kanmu. Tun da malam ya kwanta rashin lafiya, shikenan muka shiga uku. Sai abin da aka ga dama kawai ake yi mana. Kun fifita ƙananan ma'aikata a kanmu.
Hindatu. Mata, mata. Hindatu kenan.
Menene?
A'a. Ba wani abu ba ne, dama ina so zo ɗauke ku ne da ke da Aiman mu dan fita.
A'a, na gode. Kaga dan Allah malami ka rabu da ni. Wallahi ni duk kun ishe ni. Kaga dan Allah daga yau kakka sake kirana. Ka ji ko?
Hindatu kin ga
Shirin Hantsi Leƙa Gidan Kowa aka gama sauraro daga Yanci Radio mita 82.8. Kafin ƙarfe 12:30 sai ku saurari wannan faifai da yake bisa inji.
In an jima, na'am, ka fita da shi ya fara tattakawa a waje.
Ok to, alhamdulillah.
Kai, amma Mansur ka kyauta mu. Hello Mansur.
Hello Sabi, na ce ya kaga sako ko?
Yawwa eh na gani, na gode. Amma ai na ka samu wayannan abubuwan.
Ai in faɗa maka na je makaranta ne nema wa ƙanina admission. To kawai sai na tarar ana drama. Sannan wannan bidiyon da ka gani, akwai wani yaro na unguwarmu kusan abokina ne, shi ya turo min saboda abin a unguwarmu ya faru.
Kai amma ai ka kyauta. To ai ni ma ka san da yake kwana biyu ba lafiya ne shi isa, amma wannan abin ka san kai ma dole ai zai janyo min mai biya.
To an yi ma abin da na yi la'akari da shi, shi yasa na ce bari in turo maka, tabbas na san zai sama maka mabiya. Ya jikin baban?
Jikin baba da sauƙi, mun gode wa Allah. Yanzu fita zan yi in je in siyo data domin in zo in yi posting a harba shi duniya.
To shikenan babu damuwa. Ina jiran ka a ofis sai ka ƙara su.
Yawa.
Yawwa Muktar, to alhamdulillah, kaga yanzu mun zo inda zaka fara koyon tafiya. Waya, tashi a hankali, slowly zaka tashi. Yawwa, taka a hankali, a hankali, ba hankali zaka taka, slowly.
Dan Allah, kar ka faɗa wa kowa abin da yake faruwa da ni, musamman masu yaya Umaira. Ka bari daga baya, bayan na ji sauƙi, kowa ya ji abin da ya samu daga baya.
A haba dai, me zai sa an gaya musu? Ai wannan kai nake yi wa bidiyon, kai zan ajiyewa, ka kai ma ka samu na tarihi kenan ko? Wanda nan gaba za ka dinga duba kana gani. Fatan mu dai shine Allah ya baka lafiya.
Amin.
Ah, Malam Muktar, a kai kafa ta fara sauƙi tun daga shi ka fara taka sai training kawai.
Eh wallahi, ya jikin ma baba?
A sahabi.
Da sauƙi wallahi, bari in je in siyo kati.
To Allah ya ƙara afuwa, da lafiya.
Amin ya Allah, amin.
Yawwa. Yawwa, to taho a hankali.
Ya dai? Na ji shiru. Ka san ni na tsani jira.
To, wato ranka ya daɗe, shi fa wannan al'amari dole sai mun yi haƙuri, saboda shi wannan aiki ba zai ƙi magana koma ma shi tukuna, saboda ko babu komai a tafin hannunmu fa yake gangan. Saboda haka wannan ba wani abu ba ne. Ɗan halaka ki ambato.
Oh, thank God. Thank God.
Alo? Na'am. Doctor.
An gama komai ranka ya daɗe. Ni dai dan Allah dan.
Da kyau. Da kyau ƙwarai da gaske. To haka ake so. To kai ka gama aikinka kenan. Mu kuma yanzu sai ka jira sai mun gani tukuna, sannan kai sai mu sake ka gaba ɗaya. An sake hannun juna. Ka gane ko?
Shikenan yallaɓai, amma ka san ni.
Wato abin da yake ce min yanzu ya fa gama nashi. Mu kuma yanzu kawai sai dai mu ta addu'a.
Ya gama nashi? To me ya kawo kuma batun addu'a? Yaya ka ce ya gama nashi kuma kana neman ka raba mana hankali?
Your Excellency, ai kowane irin aiki ana so a yi addu'a sai al'amarin ya kyau.
Eh to in dai ya gama nashi, to ai ba wani zancen a koma.
Ne kada.
Yallaɓai.
Just calm down. Komai zai yi daidai.
Ai ranka ya daɗe, ko ba komai yallaɓai. Kun san cewa a tafin hannunmu yake fa riƙe, ba abin da zai iya.
Hajiya Rabi, tabbas wannan kayan su na gani a jikin matashin magidancin nan.
Alhamdulillah.
Ba na ce kake sake magana irin wannan ba?
Ya haƙuri malam, ruɗewa ce na yi kwana biyu. Shi yasa ka san ina fama da Hajiya ta samu ta koma Saudiya, kuma ga batan kayan nan gaba ɗaya, shi yasa na ruɗe. Amma gaskiya na ji daɗi tunda dai Allah ya tunda dai an gansu.
Hajiya Rabi, mu fara gamawa da wannan. Ba buƙatar ki Hajiya ta ko bar ƙasar nan ba?
Eh, ta koma Saudi ba?
Ina mai tabbatar miki in muka gama da wannan, Hajiya ko awa ɗaya ba za ta ƙara yi a ƙasar nan ba. Za ta kama hanyar airport, filin jirgin sama kenan. Ko da za ta je bata samu jirgi ba, in za ta yi kwana 1000 a airport ɗin ba za ta dawo gidanki ba.
To yanzu malam a gama da wannan ɗin tukunna.
Shikenan Hajiya. Adamu! Adamu! Abin da nake so da ke Hajiya Rabi, ki zaɓi ɗaya a cikin waɗannan. Ko tsoro kike ji ne? Da kyau Hajiya Rabi, ki ɗaya mai iya ƙarfinki ki daki ruwan nan.
Kai ɗan gidan baba, ka san abin da ke faruwa kuwa?
A'a, no, ba dai sa'an Tumaira ne za su zo su duba na asibiti ba.
Kai dai ka cika tsoro wallahi. Ɗazu ai maka alƙawarin cewa ba zan nuna musu ba.
Eh.
Ina yaya mai aiki a UK? Shine ɗazu na samu labarin cewa yana kan hanya zai dawo Najeriya.
Haba, yes, ka san ku daman yi min alƙawari zai bani kuɗi.
Kai dai baka da aiki sai na kuɗi kuɗi kuɗi.
To ai dole ka san su ne jin daɗin rayuwa.
A'a. Muktar lafiya ta samu ya tattakawar.
Wallahi sabi alhamdulillah ka ga jiki ya fara kyau.
A to alhamdulillah.
Kafa ai masha Allah.
Alhamdulillah. Tijani.
Na'am sabi.
Ni ko da Allah an tambaye ka mana. Na ga duk inda zan je a cikin asibitin nan ko ina sai riƙa ganin security, me ke faruwa ne?
Ai wayannan securities da gani masu kula da gwamna ne a ɓangaren ICU.
Okay. Okay. To shikenan ba damuwa. Bari in ji.
To shikenan ko? Madalla.
An jima.
Jikin baban ma yana samun sauƙi ai.
Alhamdulillah.
Hey, Mr. Man, da kake mana nan? Get out from here, ba tsaya mana nan.